To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Manal ta yi godiya ta tafi, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Can suka koma gidan, Fuzail ya ce yunwa yake ji. Sannan suka ci tuwon tare a kwano ɗaya. Suna ɗan hira sama-sama har Manal tare da yi masa sallama. Ta ce, "Zan tafi gida, dare yana yi." Kamar zai yi kuka, shi bai so ta tafi. Gashi bai saba ba, tsoro ma yake ji. Har ƙofar gida ya rako ta, ya ce, "Good night." Murmushi ta yi tare da furta, "Ka kulle ko ina ka ji, gobe da wuri zan zo." Da sauri ya ce, "Ƙarfe nawa?" Dariya ya bata, duk ya damu, ta ce, "Ƙarfe 9 na safe." "No, 8 a.m. please." Kallon su take yi kawai ya ce, "I mean 8." Dariya Manal ta yi ba shiri tare da gyara masa, "8 ba takwar ba. Allah ya kai mu." Ta juya ta tafi gidansu. Lokacin da Manal ta koma gida, Sajiya ko kallon ta ba su yi ba. Ita ma bata kula su ba, ta shige ɗakin ta ta yi kwanciyarta da niyyar bacci, amma ya gagare ta kamar yadda ya gagari Fuzail. Ga kwanciya a ƙasa, ga kuma tunanin Manal. Gaba ɗayansu kasa bacci suka yi, sai dai juyi kawai. Manal baccinsu na jiya take tunani da yadda suke mu'amala, cikin ɗan lokaci ya shiga ranta. Ba ta son kasancewa sai kusa da shi. Shi ma ɓangarensa saman shimfiɗar zanin ta yi juyi, tare da jan tsaki yana mamakin kansa. Daga fitowa ganin rayuwar talakawa, ko zai tsinci wani darasi a rayuwa. Kawai ya haɗu da yarinya mistakenly, yarinya ƙarama wacce ba ta ma da ilimi, 'yar ƙauye, amma gaba ɗaya tun da ya ɗaura ido akan ta ya ji duk duniya ba wacce yake so kamar ta. Ji yake ba zai iya rayuwa ba sai da Manal. Yana wannan tunanin ya miƙe zaune abinsa, gashi wayarsa saura kaɗan ta mutu ba caji. Kasancewar gidan yayi wajen unguwa sosai, ba gidaje kusa, sai kukan wasu tsuntsu yake ji da wani jifa tas a saman kwano. Tsoro ya kama Fuzail, ya miƙe tsaye da sauri. Kunne ya kasa ya ji shiru, sannan ya koma ya kwanta. Da ƙyar bacci ya kwashe shi. Ita ma Manal haka baccin ta yi saboda gajiya. Washe gari sassafe ta farka. Ai da sauri ta yi wanka, dama ba ta sallah. Yau har da saka wata atamfarta mai kyau, riga da siket sun kama ta sosai. Saboda ta ƙara girma sun janye. Hijab ta saka kawai yau, har da shafa foda da lip gloss. Fitowa ta yi tsakar gidansu, duk su Sa'iha sun lalata shi. Farida da Hajiya tare da sauran yaran sun zuba tagumi, sun yi jugun-jugun saboda ba su da ko sisi. Yau ko na koko ba su da kuɗin siya. Hajiya a hankali ta furta, "Tashin hankali. Baka da shi, mai baka ma babu." Farida ta zumbura baki ta ce, "Manal sanda tana sana'a duk tsiya muna ci. Yanzu ta rasa mun rasa." Manal tana kallon su saboda su jawo shi, ta zaro 1,500. Ta karkace su, ta karkaɗe su, tare da ɗaga su sama, tare da furta, "Allah ya sa ku ishe ni. Yau madarar gwangwani uku zan juye a cikina. Yau ni da bawan Allah na baƙona." Ta kalli Farida tare da furta, "'Yar ƙurƙura, ƙarfe nawa?" Farida ta so a ba su ko 200 su karya. Da sauri ta ce, 7:30. Manan ta kalli yaran su Falaki sun yi malaho, sai suka bata tausayi, ta zare 500 a ciki ta ce, "Falaki, zo ka karɓa ka siyo muku kayan shayi. Allah ba zai hana bawa abin kaiwa baki ba. Allah sarki masa tura." Ta miƙe tare da furta, "An gode mana. Kai Falaki, tsaya na raka ka, kar ka yi shirme." Hajiya kuwa da Farida tsabar kifaɗi. Ganin an ba su sai ma taɓe baki da suka yi. Farida ta ce, "Muna da kuɗin karyawanmu. Ai ba ku na ba ba, kun ji na ce Hajiya ko Farida? Ƙannena na bawa. Idan ku ne, ai ko takardar littafi ba zan baku ba. Bare kuɗi na." Ta juya ta yi tafiyar ta bar su nan suna hassada. Direct gidan da Faruk yake ta ƙarasa tana ta sauri. A lokacin Fuzail ya fito ƙofar gida ya fi sau 10.
Manar ta samu ƙofar gidan a buɗe, ya gaji da jira ya koma ɗakinsa ya kwanta. A hankali Manar ta lallaɓa ta shigo gidan tare da wucewa ɗakin da ta yi wanka a toilet ɗin ciki. Lallaɓawa ta yi za ta fito. Ita ma wajen Faruk sai ya riga ta shigowa ɗakinta da zanin shimfiɗar a hannunsa gaba ɗaya. Sai da ya tsorata da farko, bai san ta shigo ba. "Kar fa ka ji tsoro, ni ce yanzu na zo." Murmushi ya saki tare da mata wani kallo. Manar ta ƙare masa kallo, ta ga yayi wanka ya sa ɗaya daga kayan nasa na gwanjo. Shiru ta yi, sannan ta gaisar da shi tare da furta, "Ina zuwa?" Da sauri ya furta, "No, ina zaki tafi kuma?" "Minti 5 zan dawo." "Okay," ya furta. Ta yi waje ta bar gidan sai wajen mai shayi. Ta siyo kwaf biyu.
Haɗi mai kauri, sai bread har da ƙwai. Bata je gidan Baba mai kayan miya karɓa ba. Tana dawowa ya karɓi kayan hannunta yana murmushi. Faruk ya ce, "Wow, kin san a ƙauye na taso. Ban saba da zama da yunwa ba." Manal ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ni ma wallahi haka. Ai 7 na safe tuni na karya." Faruk ya furta, "Me too," yana buɗe tea ɗin. Ya ce, "To ina ƙaramin cup?" Manal ta ce, "Ka sha ka rage min sai na sha." Yana kallon ta da mamaki. Haka ya sha ya rage mata komai, ita ma ta sha ta ƙoshi. Sannan suka zauna ba sa wata hira sosai. Ya ce, "Ba ni labarin ƙauyenku." Manal kanta a ƙasa ta ce, "Ni me zan ce to? Sai dai in kana son labarin tinkiyata da sanuwata da kajina. Ina so, ba ni labarin su," ya furta. Manal ta ce, "Tinkiyata ce dai, tinkiyata ce dai. Wata rana tana da ciki, cin abincinta ya ƙaru. Ta dame ni sai na bata abinci. Rannan ina bacci ban sani ba ta zo garin neman abinci ta taka min bakina da ƙafarta. Kallo ka gani inda ya fashe ya zamo tabo." Fuzail ya kalli inda take nuna masa kusa da lips ɗinta. Babu wanda zai ce wani tabo ne ma. Fuzail ya ce, "Very bad, wannan akuya ba kyau." Manal da sauri ta ce, "Kai, kyakkyawa ce don baka taɓa ganin ta ba ne." Dariya ta sake yi ta ce, "Baka san sanuwata ba ko?" Fuzail ya fara dariya, shi na zai san wani saniyarta. Ya ce, "No, ban sani ba." Manal ta ce, "Kallo kallo ya barka. Ai baka gani ba da aka mata ciki." Manal ta rufe ido da kunya tana ta dariya. Ta ce, "Allah saboda 'yan iskan shanayen bana zuwa garken su. Kunya suke bani. Saurayin saniyata na uku ya ga saurayinta na farko ya je wajen budurwarsa. Ai kuwa kishinsa ya tashi. Na je zan tatsi madara, akan kishinsa na jaraba ya samu ya min wata mazga sai da na faɗi." Fuzail kama dariya ya ce, "Saniyoyi suna yin budurwa su ma?" Manal tana ta faman dariya da nishaɗi. Ana zancen saniyarta saboda murna. Ta manta ma Fuzail namiji ne. Ta yi zaton ƙawarta ce Kaltum, ta dage ta ɗaɗa mata duka a cinya. Tana dariyar da ta ce, "Na yi mafarki jiya tinkiyata ta haifi 'yan biyar."
Fuzail ya saki ƙara saboda iya ƙarfinta ta rake shi. Cinyarsa ya duba, da sauri ya janye wandonsa ya ga wajen ya yi ja. Manal baki ta rufe tare da tsayawa cak da dariya. Kunya ta lullube ta, ta yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Fuzail murmushin mai tsada ya saki tare da matsawa can nesa da ita ya ce, "Ina jin ki daga nan, kar daɗin tinkiyarki ya kwashe ki ki zo kina ɓalla min cinya nan gaba." Manal ta yi murmushi sannan ta dinga bashi labari. Wani abun baya ganewa sam. Sun daɗe haka sai da rana Manal ta karɓo masa wake da shinkafa gidan Baba mai kayan miya. Kasa ci ya ci yaji. Haka ta masa sallama ta koma gida. Sai yamma likis ta taho masa da doya da kwai da yawa a leda. Za ta tafi ya hana ta tafiya tare da kulle gidan yanda ba za ta iya buɗewa ba. Ta dinga roƙonsa amma ya ce sai an jima za ta tafi. Dole ta haƙura ta zauna har bayan sallar isha. Ya ƙi bari ta tafi. Ƙarshe ma ya ce sai dai ta kwana a ɗaya ɗakin.
Manal ta yi kawaici duk da cewa tana tsoro, amma ta yarda da shi ta kuma yarda da kanta. Zama ta yi har ya yi shimfiɗarsa a ɗakin da take ya kwanta. Za ta tashi ta bar masa ɗakin ya ce, "Tsaya na faɗa miki gaskiya. I'm serious, tsoro nake ji. Jiya da ƙyar na iya kwana ni ɗaya. Ya kamata a sallami Amir haka ya dawo. Ni tsoro nake ji." Ya ƙarasa da shagwaɓa. Manal ta ce a ta fara sheƙa dariya ta ce, "Namiji da shagwaɓa. Sai ka ce wata ne. Lallai ina shagwaɓa ka. Lallai ina shagwaɓa ka. Dole ka yi min shagwaɓa."
Ita ba ta da zanin lulluɓa bare na shimfiɗa ma. Ga uban sanyin Charles. Shimfiɗa mata nasa ya ce, "Kwanta ke yarinya. Dama I know kin tsorata, to babu komai, calm down and relax, okay?" Manal da ita bata san ya fita ba, ya fi ta jin tsoro ba, amma ta gane nufinsa. Sai ta ce to tare da kwanciya saman zanin. Ɗayan ya shimfiɗa shi ma can nesa da ita ya kwanta abinsa. Manal daɗi ya kume ta sai ta ji ta samu nutsuwa. Shi ma haka ya ji. Babu wuta a gidan bare ya saka cat, sai uban duhu da ƙyar yake haska wuri da wayarsa. Kowa ya kwanta ya yi shiru. Can ta ji muryarsa mai daɗi. Muryar da ke sa ta nutsuwa ya furta, "Baki da phone waya?" Manal da tausayi ta ce, "Dan uwa ta yani jaje. Mutumin namu ya hana ni mallakar ko ta 2000 ce." Faruk ya yi murmushi tare da tambaya, "Waye mutumin mu?" "Talauci mana," cewar Manal. "Yanda ka bani labarin talaucin da kake ciki. Ga ka maraya baka da kowa sai 'yan tsirarin dangi a ƙauye. Ga shi ɗan kuɗin da kake nema da guminka ka tara ka taho Najeriya za ka yi business.
Ka nemi kuɗi. Wannan marasa kirkin suka cuce ka suka muku fashi da makami. Ai wallahi ka ga rayuwa ka fi ni ganin ta duniya. Shi yasa idan na kalle ka sai na ji masifar tausayinka. Sai na ji hawaye yana neman zubo min. Haka kawai nake jin tausayinka a rayuwa. Ai gaba ɗaya kaya a rayuwa wallahi. Dole ma na tsaya na taimake ka sai ka samu wajen zama. Faruk yana jin Manal yana ta dariya a duhu yanda take da surutu wai. Zafi ne ya dame shi sai zufa ya haɗa saboda ba AC. Wayarsa ya haska ɗakin da ita. Manal ita sanyi ma take ji har da dukunkunewa a cikin hijab. Fuzail ya dinga ta mamaki yana kallon ta. Tana kallon sa ta ga yanda ya jiƙe da gumi. Ta ce, "Kai kai, a wannan sanyi sai ka ce wanda ka yi rayuwa a Iskimo." Dariya ya ta ɗauko filet ɗin robar da suka ci doya a ciki. Dama ta wanke shi tas.
Gabansa ta koma ta fara masa fifita da plate ɗin robar. Yana ta jin daɗi tana masa tana wani waƙa fi fi fi. A hankali ya kalle ta cikin hasken ya ce, "Manal." Wani daɗi sunan ya mata da kishi ya faɗa. Ta washe baki ta ce, "Ɗan ƙara faɗa na jiya sun baka taɓa kiran sunana ba sai yau, faɗi na ji." Yana murmushi sosai ya sake cewa, "Manal." Plate ɗin ta ajiye a gefe ta ce, "Wayyo Allah, ka iya faɗa." Duk Hausar da Manal take yi a gaban Fuzail ya gama haddacewa. Shi bai ma san ta mutanen ƙauye ba ce Hausa. Duk kalolin rantsuwan da Manal ke yi ya iya tas. "Manal," ya sake furtawa karo na uku. Manal har da rufe fuska da hijab saboda murna da daɗin sunan, fuskar ta ɓoye a hijab ta ce, "Allah wallahi ya Yazid ya iya samun suna. Ashe yana da daɗi haka. Yau na ji matsayin ya Yazid ya ƙaru a zuciyata." Fuzail yana ta murmushi ya ce, "Rigar jikina susar min ciwo take yi."
To cire mana. Bai dace ka zauna da abu ya dame ka ba. Rigar ya cire, Manan ta ga ƙira iya ƙira ta ce, "Hu." Ta da rufe idonta da sauri wai kunya. "Juya mu ga ciwon ko ya fara warkewa." Ta ce idonta a rufe. Sai da ya juya mata baya sannan ta buɗe idonta ta kafe bayan da kallo. Ko ta ciwon ma ba ta yi. Sai da ta daɗe a haka har ya gaji zai juyo ta ce, "Tsaya na gani sosai," kamar wani waje zai kwaɓe. Tsayawa ya yi ya juya mata baya. Manal a ranta ta ce, "Wannan Allah ya bashi sura da fata mai kyau." Sai da ta gama tunaninta sannan ta ce, "Alhamdulillah. Kallon musulunci ne yi wa bayanka. Wikil na yi da idona, shikenan ya kusa warkewa." Sannan ya juyo. Manal ta zuba masa ido kamar me. Ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Tsaya a haka in yi ta kallon ka. Ka haɗu, in ji 'yan birni suka ce ka haɗuwa." Dariya dai ta sake cewa, "Bature ya ce handsome. Ka ji haukar Bature, hand fa. Hannu kenan. To some ɗin ta mene cap hauka. Sanda yaya fara koya min Turanci, tunda muka zo kalmar nan na tsani Turanci. Gaba ɗaya sai da na daina kula yayana. Na yi gaba na tsawon kwana 3 da yayana akan handsome ɗin nan. Sai ga ashe tana da rana, kai ne ma kalmar handsome ɗin gaba ɗaya. Kai Bature ya kalla ya ƙirƙiro handsome." Fuzail yana ta ƙyalƙyala dariyar da bai ma taɓa yin irin ta ba. Kuma sai daɗi yake ji Manal tana ta yabansa. Shi kam yau ya gama jin daɗinsa. Duk yabon da ake masa bai taɓa murna ba sai akan na Manal. Manal ce ta ɗauki wayarsa tare da fara haske fuskarsa. Ta ƙare wa hancinsa kallo, nan take ta furta, "Cap, Surayya." Sunan wata. Dariya ta ƙwace wa Fuzail sosai ya ce, "Hanci na ne Surayya?" To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin.